Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na Musayar Basira. Muna tattaunawa tare da Farfesa Salisu Shehu, shugaban makarantar ci gaba da karatu ko ci gaba da ilimi a Jami'ar Bayero da ke Kano. Farfesa, kafin mu tafi hutu, yana mana bayanin matakai da aka bi har ga kafa jami'a ta farko a Najeriya. Kuma a tambayar da na mishi kafin mu tafi hutu ita ce, menene ya sa aka yi tunanin kafa jami'a ta farko a Najeriya? Farfesa, barka da dawowa.
Da barkanmu dai jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Madalla. Kana mana bayanin cewa bayan da ana zuwa ƙasar Turai ko Ingila ma takamaimai a yi karatu zuwa diploma haka da sauransu, daga bisani an kafa jami'a ta farko a Najeriya. A wace ce wani jami'a tukunna?
To, jami'ar farko da aka kafa a Najeriya ita ce Jami'ar Ibadan, da Turanci University of Ibadan.
University of Ibadan.
Eh, ai shi yasa suke ma Shi yasa suke mata wani take, the Premier University.
Ita ce jami'ar farko. Premier University.
Eh, the Premier University, haka suke ce mata.
Premier University.
Taken da suke mata kenan, the Premier University.
Me kenan?
Wato jami'a farko kenan.
Wannan shine takenta.
Eh, shine takenta.
To, me ya kai ga kafa wannan jami'ar?
Eh, wato tattaruwar dalilai da yawa. Na farko, wato misali, gwagwarmayar 'yan gwagwarmaya na siyasa da suke ta gwagwarmayar lalle dole mu samu 'yancin kanmu. Na biyu, buƙatuwar wato ita kanta mulkin mallaka din, su kansu tura mulkin mallaka din, buƙatuwar samar da waɗanda suke lallai za su riƙe madafu na iko ko madafu na aiki akan wato wasu fannoni na ƙwarewa na musamman.
Suna buƙatar horarwa.
Suna buƙatar horarwa. Sannan kuma da duk shirye-shiryen wato misali mayar da mulki ga 'yan ƙasa, wanda wato kana buƙatar mutane waɗanda suke da zuzzurfar ilimi da dai sauransu.
Ba zai yiwu kuma a ce kowa sai an kai shi Ingila ya yi karatu.
Eh, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Don haka aka assasa wannan jami'a, wato misali ta farko, wacce ita ce wato misali Jami'ar Ibadan, University of Ibadan. Daga nan sai kuma aka assasa jami'ar wato ainihin misali abin nan Nsukka, wanda ita ce kuma suke ce mata University of Nigeria Nsukka. To, sannan sai premier jihar Arewa, marigayi Sardaunan Sokoto, sai ya kafa Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria a matsayin jami'ar jihar Arewa.
Ita ce jami'a farko.
E, kasan Najeriya da farko bayan an yi haɗaka, an haɗo Najeriya, an haife ta a shekarar 1914. To, bayan an yi wannan haɗakar, sai ya zama na Najeriya an kasa ta gida uku: akwai jihar Arewa, akwai jihar Yamma, ita ce ƙasar Yarbawa, akwai kuma jihar Gabas, ita ce ƙasar Inyamurai da waɗannan 'yan kudancin kudu ɗin nan da ake faɗa. Ai zubin farko haka abin yake. Ka fahimta ko?
Na'am.
Shi Sardauna yana wato ainihin misali abin nan gwamnan jihar Arewa. To, da haka ya kafa Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Shi kuma Awolowo yana gwamnan wato ainihin misali abin nan wannan kam jihar Yamma.
Ta haka sai kafa University of Nigeria.
Sai ya kafa Ya kafa University of Ife.
To of Ife. To.
Ka fahimta ko?
Na'am.
To, waɗannan suna ake kira first generation universities, wato universities, jami'o'i zubin farko.
Su ne zubin farko.
Eh, su ne jami'o'i zubin farko. Da su da kuma Jami'ar Lagos, ita ma nan take aka kafa ta.
Amma ita waccan
Ka fahimta ko? Waɗannan su ne ake kiransu jami'o'i zubin farko.
Ka kalli jami'o'in nan kusan guda biyar da ka faɗa, huɗu duk suna kudu.
Eh, to ai duka wannan zai zo zuwa ƙarshe in muka muhimmancin ma wannan tattaro bayani tun daga baya ɗin kenan, don in muka zo muka dire za mu ga dalilin da ya sa jihohin Arewa suke cikin hali na ci baya A harkar karatu.
Ita jami'a can ta farko, dama tun farko ma jami'a ce ita, ba wai wata makaranta ba ce ko wani.
Ita wannan ta Ibadan?
Ta Ibadan.
A dama ta fara ne a matsayin kamar tsangaya ta University of London.
Wadda take bin Wata jami'a a London.
Eh, jami'ar London. Daga baya sai suka mai da ita cikakkiyar jami'a mai cin gashin kanta.
Mai cin gashin kai. Amma duk abubuwan da ake yi a waccan jami'a ta London su ake yi a nan.
Shi ake yi.
Kuma wanda ya gama nan matsayinsa kamar wanda ya gama.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To kaga wannan shine aka samu wannan first generation universities. Daga baya sai kuma aka zo aka yi zubi na biyu na jami'o'i, su ne ake kira second generation universities. Wannan su ne suka hada da University ta Port Harcourt da University ta Calabar da Jami'ar Bayero ta Kano, wacce da ita wato misali tsangaya ce ta Ahmadu Bello University Zaria.
Wannan ta Zaria.
E, ita Bayero University. Shi yasa da ake ce mata Abdullahi Bayero College.
Kamar yadda waccan ta Ibadan take University College.
A Ta London.
London University College.
To sai aka samar da Jami'ar Bayero ta Kano, ka fahimta ko?
Eh.
Da Jami'ar Sokoto, lokacin ana ce mata University of Sokoto. Daga baya ne aka canja mata suna ta koma Usman Dan Fodiyo University.
Ita ma ta fara ƙarƙashin wata ne?
A ita haka aka kafa ta ita kaɗanta. Amma da tana da alaƙa da wato Jami'ar Ibadan. Sannan sai kuma
Wace irin alaƙa ce tsakaninta da Jami'ar Ibadan?
Kawai alaƙa ce ta wato misali goyo kafin reno, kafin a Eh, sorry, Jami'ar Jos ce take da wannan alaƙar.
Kamar irin alaƙa jami'ar Bayero ta Zaria? To ba ta Sokoto To bayan ta Sokoto,
Ba ta Sokoto ba. To amma Jami'ar Jos tana cikin wannan zubi na biyu din, second generation university, da University of Jos da sannan University of Ilorin, Jami'ar Ilorin. Waɗannan su ne second generation universities, wato jami'o'i zubi na biyu.
To bayan su jami'o'in nan na su Sokoto ka fara magana.
Eh, sai kuma aka zo akwai zubi na uku ai, third generation universities. Su ne irin su Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi, Federal University of Technology Yola, wacce ake ce mata MAUTECH yanzu, Modibbo Adama University of Technology, da Federal University of Technology Minna, da Federal University of Technology Akure, da Federal University of Technology abin nan Owerri, da University of Agriculture Abeokuta, da University of Agriculture Makurdi.
Kaga duk gasu nan da yawa yanzu.
Na fata ka fahimta. Wannan su ne zubi na biyu na Na uku na jami'o'in Najeriya.
Na uku.
To sannan sai aka shigo kuma matakin jihohi suka fara kafa jami'o'insu. Jihohin da suka fara kafa jami'o'i su ne jihar Ogun ta kafa jami'arta a garin da ake kira Ago-Iwoye. Sannan sai University of Lagos, Lagos State University, LASU, ka fahimta ko, wacce take Ojo a Lagos. Sannan kuma sai wato misali Oyo ta kafa ta jami'ar University Ladoke Akintola University of Technology Ogbomosho.
Ta jiha ce wannan?
Ta jiha ce. Sannan sai wato Enugu State University of Technology, wannan ta jihar Enugu ce. To sannan duk sauran jihohin kudu sai du suka zo suka kafa jami'o'insu. A sanda duk suke kafa jami'o'i, to a jihohin arewa babu jiha guda ɗaya wacce ta kafa jami'arta ta kanta.
wacce
Kamar misali Ogun da Lagos, tun shekarun 1080 da kaza, ba zan iya sanin ainihin shekarar ba, suka kafa jami'o'insu na jihohinsu. Amma a arewa sai a shekarar 2001 aka samu jami'a ta jiha ta farko a arewa, ita ce jami'ar Kano State University of Technology ta take Wudil, wadda gwamna Kwankwaso ya kafa ta a zubin mulkinsa na farko a wannan shekarar.
Wato wannan ita ce jami'a ta farko ta jiha a arewa ka
Ta jiha a arewa gaba ɗaya.
Banda wata sun yi shekaru kusan 100.
A wa'ancan na jihohin kudu, ba na gwamnatin tarayya ba, na jihohin kudu sun yi kusan shekara 20 Da kafuwa.
Da kafawa. Kaga ratar da yawa ai.
Kafin a samu jami'a ta farko a arewa. To baicin wannan kafuwar ita wato ainihin misali ta Kano ta Wudil, to sannan kuma shine aka fara samun sauran jihohin arewa su ma suka fara kakkafa jami'o'insu. Don haka wato misali da aka zo mataki na kafa jami'o'in jiha ma, to jihohin kudu sai da suka yi kamar kusan shekara, akalla shekara 15 zuwa 20, waɗansu kuma shekara 10 kafin a samu jihar arewa guda ɗaya ta kafa tata jami'ar tata ta kanta, ba ta gwamnatin tarayya ba, ita ce jihar Kano. To daga bisani ne kuma sai aka samu sauran jihohi suka fara kakkafawa. Kaduna State ta kafa tata, Adamawa ta kafa tata, sannan Kwara ta kafa tata, Benue ta kafa tata, ka fahimta ko? Sannan daga baya kuma aka zo aka samu wato Gombe ta kafa tata, da kuma wato misali Gombe ta riga duk sauran wa'annan jihohin daga baya, sai Jigawa.
Kano ma ta ƙara wata.
Sai kuma Kano ta sake ƙara wata a kwanan nan. To shine dai har aka zo matakin da ake kai yanzu, shine kuma sai aka fara samun wato jami'o'i, sai aka zo wato lokaci shekarun da aka fara kafa jami'o'i masu cin gashin kansu, wanda ko dai ƙungiyoyi ne na jama'a ko ƙungiyoyin al'umma suke kafa su, ko ƙungiyoyin addini suke kafa su, ko kuma mutane ɗaiɗaiku suke kafa su. Kuma shi ma wannan marhalar, ita ma wannan marhalar, wato ainihin misali sai da a kudu aka fara kakkafa jami'o'i masu cin gashin kansu da shekaru kafin a fara samun a arewa jami'a mai cin gashin kanta.
Kalli yadda abubuwan suke tafiya, kusan arewar ana dan barinta a baya.
Eh, kuma tare da cewa mu muka, ai shine abin da Sa'adu Zungur ya faɗa, Malam Sa'adu Zungur.
Tare da cewa mu muke da gadon
Muka lalata, muka wargaza, gashi sai a mana dariya.
Haka ne.
Jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana sarƙa har wuya.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Farfesa, tun da yake da farkon lamarin, abin da ake so mutum ya iya shine karatu da rubutu.
Eh, ai shine wato a turanci ake kira wato the three R's. Wato ka iya R guda uku, harafin R, Harafin ra guda uku, shine reading, writing and arithmetics, arithmetic.
Ra. guda
Shine the three R's.
To da karatu.
Farkon kafa Makarantu, ka iya karatu, ka iya rubutu, ka iya lissafi mai sauƙi. Ɗaya a tara da ɗaya nawa ne?
Inda ka iya wannan, ka zama mai ilimi.
Eh, ka zama literate. Wato ka iya karatu da rubutu.
Haka. To me ya faru aka ga cewa wannan matsayin karatun yanzu bai wadatar ba, ana so a ƙara karatu ya wuce wannan matsayin, watakila ya shiga wani matsayi, ya shiga wani hayyaka na jami'a?
Wato da farko dai, kamar yadda muka faɗa, an kafa waɗannan makarantu, su Turawan mulkin mallaka sun kafa su don su samar da ma'aikata waɗanda suke matsakaita, su ne akawu akawu da kuma clerk clerk. To amma lokacin da aka tasan karɓar mulki, to kana buƙatar mutane da wato ainihin misali za su shugabanci ma'aikatu kuma su shugabanci al'umma, su ne administrators. Wannan kuma sai ka samar da hanyoyi na ba da ilimi mai zurfi.
To administrators su ne waɗanda za su jagoranci gudanar
A ma'aikatu, manyan ma'aikatu, gudanar da mulki A ma'aikatu da kuma a al'umma.
a ma'aikatu. Wannan shine kaɗai abin da ake buƙata.
E, to sannan kuma ana buƙatar masu ƙwarewa a fannoni na ilmummukan rayuwa daban-daban. Ana buƙatar za ka karɓi mulkin kai, ƙasa za ta zama mai gashin kanta. An kafa, Turawa mulkin mallaka sun kafa asibitoci. Kun ce za ku karɓi mulkin ku, to sai su ci gaba da zama muku likitoci?
Kaga ba za su tsaya ba.
Su za su ci gaba zama muku alƙalai masu shari'a a kotuna?
Injiniyoyi masu gyare-gyare.
Su za su ci gaba da ma muku injiniyoyi na ruwa da injiniyoyi na gine-gine da hanyoyi?
Kaga duk za ku tun da gashin kanku
Da sauransu. To dole akwai buƙatar a horar da mutane 'yan ƙasa waɗanda za su ƙware a waɗannan fannoni na ilimi don ciyar da ƙasa gaba. Wannan shine dalilin da yasa dole aka kafa jami'o'i, domin manufar jami'o'i shine a samar da mutane masu nazari da tunani kuma masu ƙwarewa.
Ba ma'aikata kawai matsakaita ba.
Haka ne, Farfesa. Da yake har yanzu muna yin shimfiɗa ne.
Na'am.
Kafin wannan mataki na ilimin jami'a, ai akwai waɗansu matakai na ilimin muka.
Haka.
Misali, akwai irin kamar su makarantun sakandare a yanzu, irin su diploma da ake yi, irin su NCE da su HND. Su waɗannan matakan, menene yake zama kamar dole sai mutum ya taka su, ko kuma mutum ya yi nan ba ya yi nan ba har kafin a kai ga karatun jami'a?
Ok, to ka san dai kamar misali in muka ɗauki gini, ka san ba a ɗora gini daga sama. Dole daga foundation ake fara gini. In mutum bai yi foundation ba, ba yadda za a yi gini ya ɗoru. Ko ba haka ba?
Haka.
In mutum yana tunani mara kan gado ko buri mara kan gado, wanda shike buri ne wanda shike wato bai ginu akan haƙiƙa ba, ya ginu ne akan wato kawai khayal, wato tunani na shirme. Turawa suna cewa "building castles in the air". Suna kiran irin wannan tunanin cewa gina wato abin nan benaye, ka fahimta ko, a cikin iska. Ka san ba zai zauna ba.
Zai zauna
To don haka wato ainihin misali dole komai yana buƙatar foundation, shine ilimin firamare. Ko ba haka ba?
Mutum zai zo ya primary inda za a koya masa mafari.
Yawwa. Shine foundation. Shine foundation. To a ɗauko gini zuwa linta, ka fahimta?
Na'am.
Shine wato ainihin misali abin nan ilimin sakandare. Ka gane ko?
Na'am.
To sannan in an zo an sa linta, ka fahimta?
Na'am.
Za a sake ɗora cost, a kawo rufi, ko a yi waye da sauransu.
Haka.
Kaga shine ilimin gaba da sakandare. To sauran fannoni na ilimi wanda za a iya ɗorawa, kamar a ɗora rufi amma ba a rufe kwano ba, ko ba haka ba?
Haka.
Kaga sauran fannoni na ilimi kenan. Kaga gini har wa yau dai bai gama kammaluwa ba.
Bai gama
To a rufe ya zama an samu cikakken wato misali gini ko ɗaki da duk sauran makale-makale da sauransu. To kaga shine ka kai kololuwa, ka kai kamar Sai a rufe, an kai ilimin jami'a kenan.
Sai a rufe. Haka ne. Haka ne.
So dole ne wa'annan matakan a bi su. Amma wannan college, kamar ilimi na irin su diploma, su an samar da su ne a matsayin kamar wato wani mataki wato na tsakanin wannan sakandare zuwa jami'a, kuma buƙatuwar wato samar da ma'aikata waɗanda suke matsakaita a al'umma. Wa'annan kamar da na faɗa, su a kawo a kawo ɗin nan, su clerk clerk ɗin nan, za su yi wani karatu saboda a ma'aikatu ana buƙatar su.
Za su je su yi wannan karatun. Haka ne.
Amma samar da mutane masu tunani waɗanda suke da nazari kuma za su iya yin bincike na ilimi, su faɗaɗa ilimi, su ciyar da ilimi gaba, su zurfafa tunani da bincike akan ilimi don samar da ci gaban ƙasa, sannan su samu ƙwarewa akan wasu fannoni. To shine dalilin da ya sa aka kafa wato ilimin jami'a kenan. Kamar yadda aka sani, babu wata ƙasa da za ta ci gaba sai da ilimi. To shi yasa wato misali dole ne a samar da wato tsari na ilimi da zai ginu a kan ciyar da abin da ake kira research and development, R&D. Research and development.
Nazari.
Nazari da kuma haɓaka ko ciyar da ƙasa gaba.
To a yi nazarin da sakamakonsa ci gaban ƙasa ne.
Ci gaban ƙasa ne.
Da ci gaban al'umma.
Ci gaban al'umma da sauransu. To wannan dalilin da yasa aka kafa jami'o'i kenan, kuma shine yasa wanda duk yayi jami'a ya zarce wa sa'a. Wanda ya yi jami'a ya zarce masa'a, domin ana nufin ai shi yasa wato ainihin misali ake kira wato digiri, ka fahimta ko? Ya zarce wa sa'a domin wato ainihin misali duk inda za a ɗauke shi a senior officer zai fito.
Babban ma'aikaci.
Babban ma'aikaci ne.
Amma babban ma'aikaci, Farfesa, tana da ma'anoni.
Na'am.
Za ka samu wanda bai digirin ba, amma shi ma babban ma'aikacin Ake ɗaukar sa?
Za a iya ɗaukar su a mataki guda.
Kuma kowanne matakin babban ma'aikaci.
Kuma dukansu matakin babban ma'aikaci ne. Amma wato in tafiya ta yi tafiya, a ce izashtabaka jufunun fi dumu'in ta bayyana man baka min man tabaka. Bar mu dan kuma larabci, ko haka ba? In an tafiya ta yi tafiya, ka fahimta ko? Za a zo inda ake za a warware zare da abawa. Sai ka ga wanda yake da digiri ya zarce, wanda ba shi da digiri kuma dole ya tsaya a matsayinsa.
Haka ne.
Ko wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
Haka ne, farfesa.
Yes, to alhamdulillah.
To, ko da yake dai ka fara bayanin wannan na cewa akan zarta sa'a a tsari na karantarwa, musamman karatun jami'a a Najeriya, waɗansu suka yi karatu a polytechnics, a ba su takardar gama kamar HND, wanda ma'ana kamar diploma ce amma babba.
Babban diploma ce wanda matsayinta kusan kamar Digiri ne.
yake da digiri. Kaga yadda mai digiri zai je yi bautar ƙasa.
Eh, haka shi ma zai je. Kuma an zo ɗaukar su mataki ɗaya ake ɗaukar su.
a gurare da yawa Ɗaukar su.
Sai dai wajen tafiya ne da ci gaba, akwai inda shi mai HND yake tsayawa.
To me yasa ake wannan wawwarewar?
Eh, ai saboda wato kamar da na gaya maka, su waɗannan HND samar da ainihin ma'aikata da za su gudanar da aiki, su kuma wato jami'o'i samar da jagorori. Shi jagora yana aiki kuma yana tunani. Ina fata ka fahimta. Shi zai yi tunani, zai yi nazarin yadda zai ciyar da ma'aikata gaba, yadda zai ciyar da ƙasa gaba. Shi ko wannan an hore shi ne a matsayin yadda zai yi aiki kawai, ya riƙe aiki.
Wannan shine ya bambanta su a matsayin horon da ake ba su ba iri ɗaya ba ne.
Wannan shine kusan za ka samu manhajar karatun duk iri guda ce, amma tsarin horon daban ne.
To farfesa, na san cewa an samu canji a tsarin shiga jami'a a wancan lokacin a baya da kuma tsarin shiga jami'a a yanzu. Watakila mu ɗauki lokacin da za a ce an fara karatu irin na secondary da kuma kafin a fara shi. Yaya tsarin shiga jami'a yake a wancan lokacin da kuma tsarin shiga jami'a a bayan an fara wannan karatu na tsarin yin secondary school?
To wato a gaskiya kusan za a iya cewa tsarin karatun shiga jami'a karatu tuntuni kusan tsari ɗaya ne, sai dai ana samun 'yan canje-canje a dalilin wato ƙaruwar gogoriyo da gasa ta neman gurbin karatun. Da can wato ainihin misali babu mutane da yawa da suke neman guraben karatun, don haka ta hanyar sauƙi. Amma tuntuni dama tuntuni sai mutum ya gama sakandare da takardarsa sakandare kuma ya ci, zai iya tafiya jami'a kai tsaye da secondary school ɗinsa.
Idan mutum ya gama secondary school, wato makarantar gaba da primary, idan ya ci jarabawa.
Da can sai ya yi HSC.
HSC. Shi menene HSC ɗin?
Wato higher school certificate. Shine bayan mutum ya kare sakandare sai ya je ya yi wannan HSC ɗin.
sai Takardar gama babbar makaranta, ta gaba da ta gaba da firamare.
makaranta Ita ce dai wato HSC ɗin ita ce ta yi ta canza salo, aka zo har ake yin wato misali IJMB. Ka fahimta ko?
IJMB kuma salo ne na tsarin jarabawa kenan ko karatu?
wato Da aka kafa hukumar JAMB, ita kuma kafawar hukumar JAMB tarihinta daban ne. Dalilin da yasa aka kafa hukumar JAMB shi kuma wani tarihi ne mai zaman kansa.
Amma ita dai JAMB hukuma ce da
Ita ce ta zo da farko take shirya wannan wato misali JAMB ɗin nan.
Jarabawa ce da ake yi in an ci a shiga makarantun gaba da sakandare.
ake yi sai To sai ya zamana wato misali daga baya sai jihohin arewa suka tsaya kai a kai. Ahmadu Bello ta Zaria ita ta fara yi, sai JAMB ta karɓe take yi a ƙasa baki ɗaya, sai sauran ƙasa, sassan ƙasa suka daina, sai kuma wato a arewa muka riƙe wannan har zuwa yanzu. Shi tsarin IJMB kawai an shirya shi ne musamman don a shirya yaro, a horar da shi karatu na sharar fage Don zuwa jami'a. Ka fahimta ko?
Wato kafin ka shiga jami'a, ka gama sakandare, akwai buƙatar a baka ɗan wani horo na yadda yanayin karatun jami'a yake.
Na shekara guda ko shekara 2. Ka fahimta?
Eh.
Wato shi yasa jihohin arewa gaba ɗaya ƙaɗibatan a wancan lokacin, tun suna jihohi 11 suka zo suka zama jihohi 12, har yanzu dai sun zo suna jihohi 19. To tun a wancan lokacin kowace jiha sai da ta samar da makaranta ta horon yara da sharan fage zuwa jami'a. Shine a Kano, lokacin Kano, tun Kano tana tare da Jigawa, ake da makarantar CAS. Kaduna State tana tare, lokacin tana tare da Katsina, ake da makarantar CAS a Zaria. Borno State take da Bokos.
Wato dai kowace jami'a.
Bauchi State take da Bakas. Gongola State take da SPS, School of Preliminary Studies. Plateau State ita ma tana da SPS, School of Preliminary Studies. Duk waɗannan makarantu ne na horon yara don samar musu da horo da shiryar da su zuwa ga shiga jami'a.
Kuma kowace jami'a ita ce da alhakin tsara yadda nata karɓar ɗaliban yake.
Jami'o'i akwai tsari na bai ɗaya, ka fahimta, wanda duk kowace jami'a za ka yi a Najeriya akwai ainihin sharuɗa wanda suke waɗanda suke wajibai.
Tun a wancan lokaci.
Tun a wancan lokaci, wanda dole sai an cika su. To daga baya kuma an ɗan fara samun wato 'yan canje-canje da sanya wasu ƙa'idoji, amma musamman ƙa'idojin da aka zo aka sanya daga baya, ba don babu su ba, sai dai tsaurarawa aka yi. Shine wato misali cewa yanzu a yanzu ba hali ka shiga jami'a sai kana da credit a English.
Wato sai mutum ya yi jarabawa Turanci Ya ci matsayin credit.
ya ci. Amma a WAEC ko a NECO.
To da babu wannan?
A wato nake gaya maka akwai, amma akwai ɗan sassauci a wancan lokacin saboda masu neman guraben ba su da yawa.
Kamar
Amma yanzu masu neman guraben sun yi yawa, sannan guraben ba su da yawa. Kafin na yi nisa, wato zuwa yanzu waɗanda suke rubuta jarabawar JAMB ta shiga, ta neman shiga jami'o'i a Najeriya sun ɗara miliyan 1.5.
Miliyan 1.5.
E, wajen 1,500,000 sun ɗara haka.
Masu shiga dukkanin jami'o'in Najeriya.
E, sun ɗara haka. To amma waɗanda bayan an yi jarabawar suke samun shiga jami'o'in ba sa kaiwa ma 'yan kan, ba sa kaiwa 500,000 ɗin.
Wato kaga nan akwai rigima. Saboda yawan masu neman da yawan masu cin jarabawar.
Akwai rigima. To ai wannan shine sa aka tsaurara wato sharuɗan shiga jami'a ɗin.
Amma an ka kalli jami'o'in Najeriya duka.
Da can za ka ji Da can ai akwai abin da a sakandare, tun kuna sakandare, akwai abin da ake kira mock examination.
Wato jarabawa ce ake yi.
Jarabawa ce ake yi, kamar za ka iya cewa ta gwaji.
Jarabawar gwaji.
Ta jarabawa ce ta gwaji, domin za ku fuskanci jarabawar WAEC. To kafin ku je ga WAEC ɗin nan, sai wato misali jihohi ne, yanzu kamar Kano State, jihar Kano, ko jihar Kaduna, ko jihar Bauchi, Ministry of Education, ma'aikatan ilimi ta wannan jihar, ita ce take samo ƙwararru daga makarantun sakandare su zo su tsara jarabawar mock. Kuma ana tsara tambayoyin da tsarin wahalarsu.
Irin Komai iri ɗaya ne.
Irin komai yadda ake yi a WAEC, Haka za a yi shi a mock.
haka za a yi shi.
Sai ku zo ku rubuta don wato a shirya ku, ku yi karatu, ku shaɗa mara don fuskantar jarabawar.
Fuskantar Farfesa, wannan gaba tana da muhimmanci, amma lokaci ya riske mu.
Subhanallahi.
Don haka a nan za mu tsaya a wannan shirin. Insha Allah sai lokaci na gaba za a ji mu Da ci gaban shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.